Daidai wannan lokaci da muke karatun wannan littafi mai suna Alwajiz fi Fiqh Sunna wal Kitab Aziz, wanda yake muna karatu ne a cikin abin da ya shafi Kitabus Sala, abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallah. Satin da ya gabata mun tsaya daidai shafi na 88, shafi na 88, inda muke magana dangane da abin da ya shafi al'auqatin lati nuhiya an salati fiha, lokutan da aka hana a yi sallah a cikinsu. Idan ba a manta ba, karatunmu wanda muka ruhe da shi cewa akwai wasu lokuta guda uku wa'inda yake shari'a ta yi hani a yi sallah daidai waɗannan lokuta. Daga cikinsu akwai lokacin da rana take ɓullowa ko kamin ta ɗago sama, lokaci na farko kenan. Lokaci na biyu shine lokacin da rana ta kai tsakiya kamin ta gota. Lokaci na uku shine lokacin da rana take shirye-shiryen faɗuwa. To shine sai karatunmu na yau yake cewa wa yustasna min hadhihi an-nahy zamanun wa makan. Wannan hanin da aka yi na sallah a cikin lokuta guda uku, to an yi togeciya, an toge wani zamani da kuma wani wuri. Idan aka ce an hana, to a cikin hanin nan akwai abin da ake iya cewa to ban da kaza, ban da kaza. An toge wani zamani da wani wuri wanda yake idan kana wannan wurin, ko da alal misali ka yi daidai da wannan lokacin, to za ka iya kai sallah. Sannan kuma akwai zamanin da ko kuma akwai buƙatar da za ta kama, ko da ta yi daidai da wannan lokacin kuma za ka yi sallah. Kamar yanzu kai ne ka kwanta bacci ya ɗauke ka tun bancin jiya, baka farka ba sai lokacin da rana ta kawo tsakiyar sama, bata gota ba. Kaga lokacin da ka farka, wannan lokacin a lokacin sallah gare ka, tunda an ce idan ka kwana ya ɗauke ka, ka farka, ka ramka sallan nan lokacin da ka farka. To sai ka farka lokacin da rana take tsakiya, kaga wannan lokaci wannan hani yayi ne ya kau gare ka, kawai ramka sallan nan za ka yi. To kamar irin haka ne. To sai kuma irin kama a ce mutum ya samu kanshi a cikin harami, kilan ka je za ka yi umra, kana shiga harami lokacin da rana take tsakiya, kaga a wannan lokaci wannan bagirin wannan hanin yayi ne ya kau gare ka. Ka samu kana cikin ɗawafi, masalan ka gama ɗawafi na ƙudumi na shiga Makka, kana batun cewa za ka yi sallah raka'a biyu, sai kuma a yi daidai da wannan lokacin rana ta yi tana tsakiya. Kaga a wannan lokaci shi ma wannan hanin ya yi ya kau gare ka. To ala ita irin waɗannan misallan misallan ne ko kuma irin wannan ne yake magana. Yake cewa amma zaman, amma shi zamani wanda aka toge akan cewa idan wannan zamanin ya kama, ko da alal misali idan ya kama ka, to wannan hanin ya kau gare ka, ka samu ka gabatar da sallah a wannan lokaci. Yake cewa fa indal istiwa'i yawmal juma'ati, a lokacin da liman ya hau mimbari ranar Juma'a. Mun san cewa idan liman ya shigo ya yi sallama, lokacin da ya hau mimbari za a kira sallah ko? To wannan lokacin idan ana kiran sallah, abin da ake so ga mai sauraron kiran sallah ya faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗi. Da haka idan ka zo ranar Juma'a ka tarar da liman ya shigo, sannan kuma ga ladan yana kiran sallah, to a wannan lokaci abin da a daidai sai ka yi ne ka jira. Idan ladan ya ƙare kiran sallah, liman ya fara huɗuba, sai ka yi nafilarka. To kaga a wannan lokaci idan an yi daidai lokacin da ka jira ladan ya kare kiran sallah, sai aka yi daidai rana ta yi me, Ta kai tsakiya bata gota ba, to a wannan lokaci ka samu dama ka gabatar da nafilarka. An fahimci wannan ko? Shi ne ke cewa saboda liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, la yagtasilu rajulun yawmal juma'ati, mutum ba zai yi wanka ba ranar juma'a, fa yatatahharu mastata'a min tuhrihi, sai yayi arwalla gwargwadon abin da ya sawwaka gare shi na arwalla, wa yaddahinu min ad-duhni, sannan kuma sai mutum ya shafa wani abin shafawa wanda jikin shi zai yi ƙamshi. In an ce at-tadhin, duk wani abu wanda zaka shafa ma jikinka ya kamsasu, in ma man shafi ne, in ma humra ne, in ma madarar turare ne, ya kasance zaka zo juma'a ka yi mi, ka tabbatar da cewa ka kamsasar da jikinka. Aw ya masu min at-tib bi baitihi, ya ce ko mutum ya shafi turare, ya sa turare daga gidansa. Summa yakhruj, sannan sai ya fito. Fala yufarriqu baina ithnain, ba zai zo lokacin da ya zo masallaci ɗin nan ba ya ce zai raba tsakanin mutum biyu. A lokacin da ka zo, za ka zo masallaci, ka shigo masallaci, ba daidai ba ne irin halin da mutum ya zo yanzu ga wuri can sahun baya, ka ce dole dole sai ka tsallako ɗaya, ka tsallako biyu, ka tsallako uku, sai ka zo nan gaba ka yi mi, ka samu wuri ka zauna. To idan ka yi haka nan ka yi laifi, ɗan uwa. Kai kana ganin ka yi haka nan idan ka samu sahun farko ko kuma kaza, to yin wannan abin da ka yi ba daidai ba ne ga shari'ar musulunci. Don haka idan kana so ka samu sahun farko, me za ka yi? Sauko za ka yi. Don haka a shari'ar musulunci ba daidai ba ne ka zo masallaci ka tarar da mutane sun zamna haka suna akan zaman su na natsuwa, ka ce a wani gurgusa nan, wani gurgusa nan, ka sai ka yi wuri a tsakaninsu.
Sahun gaba na biyu shi da ɗansu ina da damar da ci a ɗan musu.
To a shari'a dai ba a so a yi takaffa riƙabun nas, ka tsallako ka faɗi mutane haka ka nan bai yi gaskiya. Wanda an bayan nan, wanga sahun ga wuri space nan, wanda a yi cancanta ya zauna nan, wanga na sahun baya shi zai gurguso ya cike wanga gurbin. Ba kai da ka zo ba da bayan baya ka tsallako sahu biyu ko sahu uku saboda ka ga space ka ce sai ka isa wurin. Ka fahimci wannan ko? Da haka ne yana daga cikin sharuɗan zuwa masallaci, idan ka zo kada ka kuskura ka tsallako kawunan ko ka tsallako ka haɗu mutane domin ka shiga sahu. Kuma a kada ka zo alal misali ka tarar da ga wani space nan wanda yake wannan space cikin sahu na uku yake ko sahu na biyu, ka ce a'a sai ka tsallako sannan ka zo wannan space ɗin ka abin ga ɗin shi. Illa ko da an ga wuri a nan cikin sahun farko wa'inda yake sahu na biyu cikin su ne kamata wani ya zo ya yi ya cike wannan wurin. Inda ka baro wanda a sahu na uku shine fi cancanta ya cike wurin da aka gani a cikin sahu na biyu. Allah madaukin sarki ya samu gane. To kun ga wannan yana da kyau a san da wannan. Ga ka je kana ganin kwaɗan neman lada ka yi me sai ka samu zunubi. Shine yake cewa summa yusalli ma kutiba lahu, sannan sai mutum ya yi sallah gwargwadon abin da aka wajabta masa yayi ta nafila. Kaga idan ka shigo masallaci akwai yiwuwar cewa ka yi me, ka yi tahiyyatul masjid. Ita tahiyyatul masjid kamar raka'a biyu ce za ka yi, kamar gaida masallaci ne. Duk wanda ya shigo masallaci yana akan shi ya gaida masallacin nan. Ya za ka gaida masallaci? Sai ka gabatar da raka'o'i biyu na me, na nafila. Wannan na farko ɗin nan za su ma gaisuwa ga masallaci. To kaga bayan ka yi tahiyatul masjid, idan akwai lokaci kuma kaga za ka gabatar da kuma wata nafila ta me, ta daban. Ala ayyati hali. To shine yake cewa a nan sai mutum ya yi sallah gwargwadon abin da ya sawwaka gare shi. In ma raka'a biyu kai, in huɗu, in shidda, ala ayyati halin gwargwadon yadda buƙata ta basuwa. Summa yunsitu idza takallama al-imamu, ya ce sannan sai mutum ya yi shiru idan liman yana huɗuba.
Da haka idan liman ya fara huɗuba, ‘yan uwa, ba a buƙatar ka ce komai, komai ba za ka ce ba. Ko da ka ga wani yana surutu a wannan lokacin, ba daidai ba ne ka ce mishi me, ka ce yi shiru. Bar shi ya yi surutun shi, shi ya hita da lehin shi. Amma in ka je wurin kauɗi kana ganin kamar wani ƙoƙari na za ka yi ko wani jihadi na za ka yi, ka ce masa ishiru, to wannan ce masa da ka yi ishiru, kai ma ka yi laifi. Da haka ba ƙaramin laifi ba ne a lokacin da liman yake huɗuba mutum ya zo yana gabatar da surutu. Kaga kenan kai da ma ka zo bayan ka tsallako kafaɗun mutane, kuma liman yana huɗuba, ka zo ka ce ma wani gurgusa, wani gurgusa, kaga ka ƙara wani laifi ko? Wurin kuɗin samun sahun gaba ka yi laifi kusan me? Kusan guda biyu. To don haka yin magana a lokacin da liman yake a cikin huɗuba shi ma ba ƙaramin laifi ba ne a addinin musulunci. Shi ne ke cewa idan mutum ya bi wa'annan ladubban, illa gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'atil ukhra, ya ce face sai an gafarta masa abin da a tsakanin wannan juma'a da juma'a ta tafi. Idan ka bi wa'annan matakan, mataki na farko, ka yi wanka, wanka kuma na juma'a, wankan da za ka yi shi sai ka gabatar da alwala ko? Idan ka yi alwala, sannan ka wanke kanka, ka wanke ɓarin jikinka na dama, ka wanke ɓarin jikinka na hagu, ka wanke ƙafafuwanka. Wannan shine wanka na me? Wankan juma'a kenan. Ka ga yana da bambanci da wankan da za ka zo kawai ka zuba ruwa kawai ka sa sabulu ka wanke. Kaga wannan shi wanka ne na tsafta ko na gayu ko? Ko da akwai buƙatar yin wannan wankan da ka tabbatar da ka fara yin wankan na me? Na tsarki na ibada. Idan ka gama shi, idan za ka ibiwa da sabulu, kaga wannan duka ka samu dama ka aiwatar. To bayan ka yi wanka, ka yi alwala, ka ƙamsasa jikinka, ka ƙamsasa tufafinka, kaga kenan duka wa'innan ladubba ne na zuwa juma'a. Ba daidai ba ne matsayinka na musulmi a ce za ka zo masallaci ka zo a cikin kama ba mai kyau ba, saboda haɗuwa ce za a yi da al'umma da yawa, wanda yake idan baka ƙamsasa jikinka ba, kana iya ka cuta ma wani wanda zai iya zaunawa kusa gare ka ko? So a cikin addini ba mi ba cuta ba cutarwa. To sai ya zamanto jikinka ya zamanto yana ƙamshi, kuma suturar da ka saka ita ma tana mi? Tana ƙamshi. Bayan wannan sai ya zamanto ka zo masallaci ba tare da ka takura ma kowa ba. A inda ka tarar da sahu ya tsaya, a nan ne za ka tsaya. Inda sahu yake, a nan za ka mi? Za ka tsaya. In kana so ka zo sahun farko, ta ka zo a cikin lokaci. Shine ce idan ka zo sai ka gabatar da sallah raka'a biyu ko raka'a huɗu ko gwargwadon abin da ya sawwaka a kanka. Sannan kuma idan ka yi sallah raka'a ɗaya ko raka'a biyu, sannan ka yi shiru. Idan liman yana huɗuba, ba daidai ba ne liman yana huɗuba ya zamanto kuna wani ganawa ko wani surutu ko wani abin da ya shafi bukatunku na yau da kullum. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aiwatar da wa'innan ayyukan, ya bi wa'innan ladubban, to za a gafarta masa abin da ya aikata tsakanin wannan juma'a ta yau da kuma juma'a mai zuwa. Kaga za ka samu gafarar kurakuranka na sati guda. To kaga idan baka bi wa'innan ladubban ba, kaga ba za ka samu mi ba, ba za ka samu wannan garaɓasa ba. To kenan wannan hadisin abin da za mu fahimta a ciki, yanzu idan ka zo masallaci yau juma'a, ai kun ga lokaci yana da tsawo ko? Sai zamanto ko da ka zo rana ta kai tsakiya, bata karkata ba. To a wannan lokacin wancan hani ya kau gare ka ko bai kau ba? Kaga ya kau. Kaga a lokacin da ka zo, lokacin nan ne zaka gabatar da me? Wannan nafilar taka, sai ka saurara, ka saurari huɗuba bayan ka sallame sallah. Shine ya ce fanadabahu ila salati ma kutiba lahu wa lam yamna'ahu anha illa fi waqti khuruj al-imam. Dan haka daga wannan lokacin ya lazimce shi ya sallaci abin da aka wajabta masa, bai hana masa yinsa ba, zai zamanto yana hannuwa gare shi ba har zuwa lokacin da liman zai fita. Wali haza qala ghairu wahidin min salaf, ya ce wannan ra'ayin Mutane ba ɗaya ba sun faɗe shi daga cikin magabata. An samu magabata ɗaya bayan ɗaya wanda suka tafi akan wannan ra'ayi. Ya ce minhum Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, daga cikinsu akwai Umar ɗan Khattab, Allah ya da shi, wa tabi'ahu alaihi Imamu Ahmad bin Hanbal, sannan kuma Imamu Ahmad ɗan Hanbal shi ma ya bi Umar bin Khattab akan wannan ra'ayi ɗin. Khurujul Imamu yamna'u salam, ya ce fitar liman yana hana sallah. Wa khutbatuhu tamna'ul kalam, sannan kuma a lokacin da yake huɗuba yana hana ayi magana. A lokacin da liman ya fito ya zamna ana kiran sallah, to a wannan lokaci sai a jira har a gama kiran sallah sai a gabatar da nafila. A lokacin da liman ya fara huɗuba, to a wannan lokacin kuma sai a hannu dangane da yin magana. Shine ke cewa faja'alul mani'a min as-salati khurujul Imam ila intisafan nahar, sai suka sanya abin da zai hanawa daga sallah shine fitan liman har zuwa rabin wuni. Sai ya ci gaba da cewa zai bayyana shi kuma wuri, yake cewa ammal makan, amma wuri inda yake zama kamar kana ka samu kai sallah a wurin a daidai wa'ancan lokutan guda uku da aka hana a baya, ya ce fa Makka, Makka tana ciki. Zada Allahu ta'ala tashrifan wa ta'ziman, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma garin Makka girma da kuma matsayi. Fala tukrahu salatu fiha fi shay'in min hadhihi al-awqat, ya ce ba za a hana, ba za a kyamaci sallah ba a cikin kowane lokaci daga cikin wa'ancan lokutan da muka lisaho a baya. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗar manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya bani Abdumanaf, ya ku ɗiyan Abdumanaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadzal bait, kada ku hana kowane ɗaya daga cikin mutane wanda ya zo zai yi ɗawafi a wannan ɗaki nawa mai girma. Kada ku hana kowa idan ya zo a wajen gewayar ɗakin Allah. Wa salla ayyata sa'atin min lailin aw naharin, sannan kuma ya gabatar da sallah a cikin kowane lokaci na dare ko na wuni. Kaga wannan hadisin yana nuna cewa kenan idan mutum ya zo a ɗakin Ka'aba ya gabatar da ɗawafi, bayan ya gama ɗawafi yana so ya gabatar da salloli na nafila, to ba za a mi ba, ba za a hana shi ba a cikin kowane lokaci daga cikin lokutan dare da kuma wuni. Sai Malam ya ci gaba da cewa wa salatul manhiyu anha fi hadhihi al-awqat, sallah wadda aka hana a yi a cikin waɗannan lokuta, hiya salatu tatawwu'il mutlaq, ita ce sallah ta tatawwu'i, sallah ta nafila kenan ko, wadda take ta mutlaq, allazi la sababu lahu, wadda babu wani sababi na nayinta. In an ce tadawwu'ul mutlaq ko, haka kawai ne zaka ga cewa zaka yi me, zaka yi nafila saboda wata buƙata, ko kuma haka kawai ka gabatar da nafila zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To sai a yi daidai kuma lokacin da kake za ka yi wannan nafilar ya yi daidai da waɗannan lokutan guda uku. To aka ce irin wannan sallar ce aka hana a yi. Sai Malam ya ce fa yajuzu fi hadhihi al-awqat qada'ul fawaid, yana halatta a yi sallah daidai waɗannan lokuta ramkon sallar da ta kubce. Idan sallah ta kubce ma baka yi ta ba, sai daidai da lokacin da zaka ramka ta ya yi daidai da waɗannan lokutan guda uku, to wannan lokacin ya halatta gare ka kai me, ka ramka wannan sallah ɗin. Shine malam ke cewa faridatun kanat aw nafilatun, wannan sallar da ta kubce ma ya yi daidai sallar farilla ce ko ta nafila. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗar manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, man nasiya salatun, duk wanda ya manci wata sallah, falyusalli idza zakaraha, ya sallaci wannan sallah idan ya tuna ta.
La kaffarata laha illa zalik, babu kaffara ga wannan sallah face yin haka din. Da haka idan mutum ya mance bai yi sallah ba, to abin da a daidai akan shi ko abin da a wajibi akan shi, ya yi wannan sallah a lokacin da ya tuna ta. Kaga kenan ko da lokacin da ka tuna ba ka yi wannan sallah ba ya daidai da ɗaya daga cikin waɗannan lokutan guda uku, wannan lokacin yake a kanka ka ramka wannan sallar da ka yi mance a kanta. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Shi ne ke cewa kama ta juzu salatu aqibal wudu'i fi ayyi waqtin kana, kamar yadda yake halatta ga mutum ya yi sallah a lokacin kowace arwalla, a daidai kowane lokaci wannan alwalar ta kasance. Abinda ake wajabta ma musulmi, idan ka yi alwala, to abinda a daidai kada ka bari wannan alwalar ta kare ko ta lalace face sai ka gabatar da wata nafila daga cikin nafiloli. Yake cewa wannan kuma ya yi daidai da kowane lokaci alwalarka ta kasance. Saboda me? Ce kana li hadisi Abi Huraira, saboda wani hadisi na Abi Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala li Bilal, ya ce ma Bilal, inda salati subhi, a lokacin da suka fito a wajen sallar asuba, ya Bilalu, ya kai Bilal, akhbirni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ka bani labari da wani aiki daga cikin ayyukan da ka aikata wanda kake gani kake tsammanin wannan aikin shine zai sa ka shiga gidan aljanna. Wani aiki ne daga cikin ayyukan da kake yi wanda kake ganin wannan aikin sanadin shi ne Allah maɗaukin sarki ya sa ka gidan aljanna, ko a sanadiyar shi ne za ka samu gidan aljanna? An fahimci wannan ko? Yanzu da za a baka asami a ce wane, tun daga balagarka har zuwa yanzu, a cikin ayyukan da kawa Allah, wani aiki ne kake ganin cewa idan ka samu kanka a cikin aljanna sanadin wannan aiki ne? Kaga idan baka da ƙoƙari wajen ibada sai ka yi mi? Sai ka yi tunani ko? Sai ka ini kana ma tunani, wani ma sai ya sake ini, wani ma sai ya yi wata yana tunani, wani ma sai an bashi shekara ko? Saboda yana ganin ayyukan da yake duka bai ga sun cika ido ba irin yadda zai samu wannan babban sakamako. To shi Bilal a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan tambayar, sai yake ba da labari ko? Shine yake cewa fil Islam fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Bilal, hakika ni na ji kukan sawun takalminka a cikin gidan aljanna. Duk lokacin da duk kwarkwadon da na tafi ko duk hanyar da na bi a cikin aljanna, zan ji ana tafiya bayana, idan na wayo sai in ga kai ne. To kaga wannan ba ƙaramin albishir ba ne ko? To shine sai Bilal yake ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam, qala ma amiltu amalan, ba wani aiki da ni taɓa aikatawa, arja indi, wanda nike gani shine nike ganin zai kai ni a wannan matsayin ko zai sa in samu wannan sakamakon, anni lam atatahhara tuhuran fi sa'atin min lailin aw naharin. Yace ni ban taɓa yin alwala ba a cikin wani lokaci na dare ko wuni, illa sallaitu bi zalika tuhura, face na yi sallah sanadiyar wannan alwala, ma kutiba li an usalli, gwargwadon abin da ya sawwaka gare ni in sallata. Yace shi abin da yake gani zai sa ya samu wannan sakamakon shine bai taɓa yin alwala ba a cikin dare ko wuni, kuma wannan alwala a kowane lokaci, face sai yayi ne, sai yayi sallah da wannan alwala ɗin, wanda yake kuma gwargwadon abin da ya sawwaka ya sallata. In raka'a biyu yake da sauƙi yake da dama zai yi, in huɗu, gwargwadon abin da ya sawwaka a kan shi. Kaga wannan shi ma yana tabbatar mana cewa idan ka yi alwala to ba za ka jira ba cewa a sai lokaci kaza, illa kawai kana da dama sai ka gabatar da nafila da wannan alwala taka. To kun ga wannan garabasar bata takaitu ba ga Bilal ko?
Garaɓasa ce wanda yake duk wanda yake so ya samu masauki, ya samu gida a gidan aljanna, to ya yawaita yin sallar nafila idan ya yi alwala. Yake cewa wa tajuzu tahiyatul masjid, sannan kuma yana halatta a yi tahiyatul masjid raka'a biyu wadda ake yi malakami da gaisuwar masallaci. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlisu hatta yusalli raka'atayn, kada ya zauna har sai yayi sallah raka'a guda biyu. Da haka wannan raka'a biyu din da zaka yi tana matsayin me? Tana matsayin gaisuwa ga masallacin nan da ka shiga. Sai yake cewa annahyu an tatawwu'i ba'da tulu'il fajri wa qabla salati subhi. Hani dangane da sallar taɗawu'i, sallar nafila bayan ɓullowar alfijiri da kuma bayan sallar asuba. Don haka idan alfijir ya keto, babu wata sallah ta nafila wanda mutum zai yi face raka'atan alfajir. Wa'innan raka'o'i guda biyu wa'inda ake wa laƙabi da raka'atan alfajir su kaɗai ne aka baka dama ka yi ne ka sallace su idan alfijir ya keto. Haka ma idan aka yi sallar asuba, ba wata sallah wadda za ka yi. Face wasu malamai suna ganin idan raka'atan alfajir ɗin ta kubce ma, baka yi ta ba kamun a yi sallah, da sallah sallah ka samu kai ne ka yi ta, amma bayan ta babu wata sallah wadda za a yi daidai wannan lokaci sai idan rana ta huɗu, lokacin da za a yi salatul duha. Yake cewa an Yasarin, an karɓo daga Yasar maula Ibn Umar kala, shi wannan Yasar bawa ne ga ɗan Umar, ya ce zara ne Ibn Umar, Abdullahi ɗan Umar wata rana ya ziyarce ni, wa ana usalli ba'da tulu'il fajr, lokacin da ya ziyarce ni sai ya same ni ina sallah bayan alfijir ya huɗu. Faƙala ya Yasar, sai ke cewa ya kai Yasar, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kharaja alaina, ya fito a kanmu, ya fito wajenmu, wa nahnu nusalli hazihi salata, ya tarar da mu muna sallah irin wannan sallar da kake yi. Faƙala, sai manzo ya ce muna, liyuballigh shahidukum ga'ibukum, wanda yake yana halarci a cikin ku ya isan ma wanda baya nan, wanda yake nan ya iyar da sako ga wanda baya nan. Wani sako ne? Sai yake ce musu, la tusalli ba'da al-fajr illa sajadataini, kada ku yi sallah bayan kulluwar alfijiri face sajaddu guda biyu. Kenan idan alfijir ya keto, ba wata nafila da za ku yi face mi? Face rak'atan alfajr. Duk nafilar da za ka yi, abin da ake baka dama ka yi wannan nafila a cikin dare, wanda yake koda kana akan wasu tsari na nafilolin da kake yi, idan ka ga alfijiri ya zai keto, sai aka baka dama aka ce to sai ka dace waɗannan nafilolin, sai ka yi wuturi. Shikenan idan ka gabatar da wuturi, ka ƙare da nafilar dare, ko alfijir ya keto, ba abin da a gaban ka face raka'atan alfajr. Kana gama raka'atan alfajr, shikenan sai maganar sallar asuba. To zaka ga wani yana saboda ganin ƙoƙarin da yake, kila ya saba yana raka'a takwas, ga alfijiri kila yana ketowa, sai ce a'a, ala aita halin sai ya ishe su sannan yayi kaza, yayi shafa'i, yayi wuturi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Dan haka idan alfijiri ya keto, ko idan kana ganin alfijiri ya keto, to za ka gaggauta sai ka yi wuturinka. Yana ketowa shikenan sallar dare ta yi me? Ta ƙare, sai ita raka'atan alfijir. Allah maɗaukin sarki ya samu gane. Sai wanda yake cewa annahayu an tatawwu'i idza uqimatis salat, hani dangane da sallar nafila idan aka tayar da sallah.
Da asuba kana ganin irin wa'annan kurakuran ko wani zai zo zai iske an tadda sallah, kila yana la'akari da limamin yana karatu mai tsawo ko, sai ya koma ƙarshen sahu ya kabbarta ya kabbarta, ya sauri ya ƙare sai ya bi liman. To wannan ko azhar ana haka nan ko salloli kana ganin wasu suna haka nan. To gaskiya ba daidai ba ne. Da zaran ka shigo masallaci ka tarar da an tayar da sallah, to babu abin da yake akan kafa ce kai ma ka yi ka bi wannan sallah ɗin. Ta haka yin nafila, liman yana can yana sallah, ka koma gehe kana nafila da sauri ka bi shi, wannan ba daidai ba ne. Akwai kuma wani kuri har yanzu da wasu suke yi, idan suka zo suka tarar da liman yana sallah, ilan zama na tahiya na biyu ko, sai kaga wani ya yi tsaye, sai lokacin da liman ya tashi dai, ya tashi sai ya bi shi da tsaye ɗin. Ko wani ya tarar da liman yana sujuda zai iya tsayawa sai an gama sujudun nan an tashi sai ya bi. Abinda a daidai lokacin da ka zo ka tarar da liman yana wani hali, kawai ka bi shi a cikin wannan hali ɗin. Ko da tahiya ce ka tarar da liman yana yi ta ƙarshe, to a wannan lokaci idan ka yi kabbara ka bi shi a cikin wannan tafiyar, yana sallamewa, ka samu wannan jam'in sallah. Illa dai kawai rakawoyin sallah ne abba ka samu ba, amma wannan jam'in ka riga ka yi ka same shi. To kaga idan ka yi losing ka ce a'a sai ka jira har a sallame ka yi taka, kaga ka yi makanka illa baka da labari. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Abubuwa da yawa na addini wanda zaka ga wasu ana yi ba daidai ba, amma saboda rashin sani sai ka ga mutum ya yi ya riƙe. Da za ka bar wannan abin da kake akai ka zo da abin da shari'a ta aje ma, sai ka zamanto ka samu me, ka samu maslaha kuma ka samu sauƙi. To shine ne yake cewa an Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, idza uqimatis salatu, idan aka tsayi da sallah, fala salata illa al-maktuba, babu wata sallah wanda take akan mutum face sallah ta farilla. Da haka da zaran aka tayar da sallah, babu wata sallah wanda take akan mutum daidai wannan lokaci face ne face sallah farilla. Da haka sallar nan da ka iske an tayar, to shikenan sai ka yi mai, sai ka bi ta ko. Da nan ne wasu malamai suke ganin cewa idan ka zo za ka yi sallar la'asar ko a za ka yi sallar azhar, sai ka tarar da ana sallar la'asar, to suka ganin cewa ka samu dama ka yi me, ka bi wannan limami, ka kudurta niyyar ka ta azhar sai ka bi su la'asar. Idan suka ƙare sai ka biyo da la'asar ɗinka. Kaga walkan ko shiga ruwa da ɗau aka ce ko, kaga ka samu wannan jam'in na azhar ɗinka. Kilan kana gama in an samu wani trip ya zo zai la'asar kuma, kaga ita ma sai ka yi shi ka huta. Na'am.
Babu laifi.
Kamar ba kai la'asar ba. An yi abin ga
Kuma sai kuma gefen
To saboda kaga wannan su ba su haɗuwa ko? Amma abin da ya fi gaskiya, ko da za ka yi ta, sai dai ya zama idan an tadda sallah na a cikin masallaci, sai dai ka koma a wajen masallaci a haraba. Amma kowace sallah ba daidai ba ne a cikin masallaci guda ya zamanto ana sallah biyu a wannan lokaci. Akwai malaman da ma suke ganin cewa kai idan ma an yi jam'i na farko a cikin masallaci, to ba dama ma a sake me, a sake wani jam'i. Da haka da zarar aka yi jam'in farko aka sallame, to an gama. Duk wanda ya taho sai dai ya tashi ko kuma ya je wani wuri ya yi sallah. A sai wasu suka ce a'a dai idan akwai uzuri, wuri ne inda kilan akwai matafiya da kaza da kaza da kaza, an yi jam'in farko, to idan wasu jama'a suka zo domin samun falalar jam'i sun samu su yi nasu jam'i, amma sai dai ba za su zauna inda limamin farko ya yi ba Yayi sahu kamar limancin jam'in farko, liman ya tsaya nan ko ya ba da sallah ya sallame, mun zo za mu jam'i na biyu, to ba can za mu zauna ba, sai mu ɗan tsaya ko sahun ga limamin sai ya tsaya nan sahun ko na biyu. Kaga duk wanda ya zo dai idan yana da hankali zai fahimci wannan ba jam'in, ba giriji, ba giridadden jam'in na ba, ko ba mai matsayi na farko ba ne. To ala ayyati halin dai, to kaga duka waɗanda abubuwan ya kamata a ce kowane musulmi ya yi ne ya san da su. Yanzu ka zo ka tarar da a cikin masallaci an yi jam'i na farko masalan, ka zo za ka jagoranci jam'i na biyu, ka haye can inda limami ya kai, kaga babu abin da ba za a yi bambanta ce wannan ai jam'i na biyu ne ko jam'i na farko ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai yake magana ne yake cewa almawadi'u allati nuhiya an salati fiha, wuraren da aka hana ai sallah a cikinsu. Akwai wasu wurare wayanda shari'a ta yi ne ta hana musulmai su yi sallah a ciki. Yake cewa an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo daga Abi Huraira, hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, fudiltu alal anbiya'i bi sittin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa an fifita ne akan annabawa da wasu abubuwa guda shida. Annabawan Allah gaba ɗaya da Allah ya aiko, ni ne annabi na ƙarshe. Amma kuma duk da kasancewa ta annabin ƙarshe, Allah ya fifita ni da wasu darajoji guda shidda wa'inda wa'incan annabawan ba su yi ba, ba su same su ba. Yake cewa na farko, u'titu jawami al-kalimi, an bani jawami'ul kalim, kalmomi. Idan an ce jawami'ul kalim, kalmomi masu me, kamar kalmomi wanda yake ‘yan kaɗan ne amma masu ida saƙo mai yawan gaske. Manzo sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana a cikin kalmomi ɗaya, biyu, uku, amma idan an zo a fassara wannan kalmomin da ya faɗi a cikin ƙananan kalmomi, za ta iya ɗaukar littafi mai girman gaske. Za ka ga hadisi guda na manzo sallallahu alaihi wasallam, idan wani malami ya zo zai fassara wannan hadisin, sai ya yi sifili sifili ɗaya ko sifili biyu yana bayanin wa'annan kalmomin da aka faɗi a cikin ƙananan kalmomi. To da haka manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi fasahatul lisan, an ba shi fasaha ta magana. Zai faɗi magana wanda yake wannan maganar takaitacciya ce, amma saƙonta yana da me, yana da yawan gaske. To wannan ba wanda aka ba wannan face manzon mu sallallahu alaihi wasallam, an fifita shi da wannan. Na biyu yake cewa wa nusirtu bir ru'b, sannan kuma an taimake ni da tsoro. A lokacin zuwa na an yaye mini tsoro. Kamin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, ana cikin ɗarɗar, ana cikin rashin aminci. Idan mutum ya tafi daga garin Makka zuwa bayan gari, ba mamaki kamin ya dawo an yi an kashe shi. To amma a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai wannan tsoron ya yi ya kau. Har yake cewa za a kai lokacin da mutum zai yi tafiya daga nan har zuwa Sana'a baya tsoron komai. In ma zai ji tsoro, sai dai ya ji tsoron wata dabba, wani kyarkeci da zai zo ya ci dabbar shi, ko shi wannan kyarkecin yunwa ce za ta sa ya ɗan zo ya ɗibi ‘yar dabba guda ya ja ya wuce, kai ta tafiya da sauran abin da kake mallake da su. To kun ga ai rashin tsoro shi ma ba ƙaramin sa'a ba ne ko? Kaga a lokacin shekarun baya irin Buhari Sirdawa idan yana addu'a sai ka je yana cewa Allah ya ba mu lahiya da zaman lahiya ko? Wanda yake sai muna ganin kamar addu'a kamar ba mai tsada ba ce. Ba mu gano zaman lahiya abu ba ne sai da ya me, sai da ya Wuce muna sai da ya hauka mu, sai da ya kasance an wayi gari ko cikin masallaci ana cikin tsoro, ko ana cikin masallaci amma akwai masu dibawa, masu dibin yamma da kun ga cikin iyawar Allah da kaddara shi dai Allah ya muri nan ya kawo muna sauƙi ko. Amma har yanzu a cikin wasu yankuna akwai inda suna cikin wannan hali. Su ma muna fatan Allah madaukin sarki ya yaye musu kamar da ya yaye muna. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan aminci da zaman lahiya an taimake ni da shi, an bani wannan. Sai na gaba ke cewa wa uhillat liyal ganaim, sannan kuma an halatta min cin ganima. Idan an je yaƙi aka kashe na kashewa ko za a kamo na kamowa sai su matsayin bayu. To dukiyar da aka samu daga abokan adawa kafirai, to ita wannan za ta zama ganima. To Annabi mu sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne aka halatta ma wannan cin wannan dukiya ɗin. Annabawan da suka gabace shi idan suka je suka yi yaƙi suka samu ganima, abin da ake idan aka zo za a tattara wannan ganima sai a yi sai a sa mata wuta a ƙone. Su da suka je yaƙin ba za su amfana da ita ba, wayancan kafuran da aka amso ta hannunsu ba za su yi ba, ba za su amfana da ita ba. To amma manzo mu sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da aka fifita shi da shi sai aka ce to idan an samu wannan ganimar sai a yi sai a raba ta ga waɗanda suka je a wajen wannan yaƙin, waɗanda suke kuma suna da buƙata zuwa ga ita. Sai na gaba yake cewa wa ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjidan, an sanya mini ƙasa ta kasance mai tsarki, ta kasance mai tsarki gare ni kuma ta kasance wajen yin sallah. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam shine aka ba wannan dama cewa duk inda ƙasa take, idan ka samu, idan ka je inda akwai ƙasa, to ka samu dama ka yi sallah a wurin. Sai wuraren da shari'a kuma ta yi mi ta keɓe cewa ban da wuri kaza, ban da wuri kaza, ban da wuri kaza. Insha Allah karatu za mu je za mu kai inda wuraren da bai kamata a yi sallah a cikinsu ba. Shine sai abu na shidda yake cewa wa ursiltu ila al-khalqi kafa, sannan kuma an aiko ni zuwa ga halittu baki ɗaya. Annabawan da suka gabace ni, wani annabi za a aiko shi ne zuwa ga min ga ƴan uwan shi kawai ko, kamar inda Allah ke ce muna wa ila adin akahum huda ko, gashi nan Adawa annabi Hud an aiko shi zuwa ga min ƴan uwan shi ko, su ɗai zai zama tuma manzo ko. Haka zaka iske wasu, zaka iske a gari kawai sai a ce wannan garin annabin su wani shine zai zama annabi gare su. Wa ila Madayana akahum Shu'aiba ko. To amma shi manzon mu sallallahu alaihi wasallam da aka tashi aiko shi sai aka aiko shi zuwa ga halittu baki ɗaya ko. Yace wa kutima biyan nabiyun, sannan kuma an rufe annabawa da ni. Kun ga shi ma wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ko, a ce annabawa sun zo na farko da na biyu da na uku da na huɗu. Kai akwai annabawan da ma Allah bai ma ba mu labarin su ba ko. Allah ce minhum man qasasna ilaykum wa minhum man lam naqasus. Akwai waɗanda ma labarin su ma kissa su ma bata zo muna ba. To amma duka sai aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabiyyin, shine imamul mursalin, shine cikamakon annabawa, kuma shine shugaban manzanni. Kaga matsayi ya kai matsayi, da gare shi babu wani. La nabiyya ba'adi yake cewa la fakhra, manzo yake cewa ba wani annabi, ba wani manzo bayana, amma ba alfahari nake yi ba. Kaga kalmar akwai mi, akwai jin daɗi cikin ta. Kamar saurayi ne idan ya zo biɗa amarya ko idan ya zo biɗan mata, zai ce ma daggare ki babu ƙari da na aure ki. Bai gane akwai ƙari sai ta ko. Za ka ke ganin mahiyawa 'yan boko idan suka je wajen ƙari suke shan wahala.
Saboda su ne suke mata daɗin baki. Shi bai iya ba su a ɗan boko, sai dai amma zai kashe ta da daɗin baki ne. Sai ta kuma saboda tana mahaukaciya mace ta ɗauka abin da yake faɗa mata gaskiya ne. To lokacin da ya ce zai ƙare ɗin nan sai ka iske za a abin da za a ji jiki. To don haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne annabin ƙarshe, amma wannan maganar da nake ba alfahari a cikinta. An gane ko? To don haka wa'annan abubuwan manzo sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne aka bai wasuwa. Sai abu na gaba yake cewa fal ardu kulluha masjidun illa mastusniya fi hazihi al ahadis. Yace ita ƙasa dukkaninta masallaci ce, face abin da aka istisna'i aka toge daga cikin wannan hadisin da za mu karanta. An Jundubi bin Abdullah al-Bahali, an karbo daga Jundub dan Abdullah al-Bahali, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa qabla an yamuta bi khamsin, kamin ya mutu da kwanuka guda 5. Kamin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati da kwana 5 ya ji yana faɗin wannan magana. Kun ga wannan magana abin riƙewa ce ko? Da za ka sai manzo sallallahu alaihi wasallam akwai umarnin da yake basuwa daga farko farko, akwai na tsakiyar rayuwa ce, akwai na ƙarshen rayuwa ce. Da haka idan su a ilimin hadisi da kuma masana suna diba ahkam yadda suka zo, shin wannan hukuncin ya zo farkon lokacin da musulmi suke farko farko ne, to za ka a wannan lokaci shari'o'i ana lallaba musu ko? Idan tahiya ta tahiya sadda aka kai tsakiya zuwa ƙarshe, kaga duka ana duba hukunce hukunce akan me, akan daɗewarsu da kuma lokacin da suka aiwatu. To shine nan Jundub yake cewa wannan liman ya zo nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladashi. Kuran da ya wakana a cikin wannan karatun Allah ya fidda shi a cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.